Murna muke cikar shekara 100 da yaƙin masarautar Haɗeja na jaddada.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Abdulkarim Muhammad da ya shirya wannan shiri na musamman kuma yake gabatar da shi nake cewa barkanmu da saduwa a wannan lokaci da kuma shirin namu na farko. Shiri ne da ya ɗauko wani tarihi na garin Haɗeja da ke jihar Jigawa, wato tarihin tunawa da cika shekaru 100 daga 1906 zuwa 2006 akan yaƙin da ya gabata tsakanin Haɗeja da Turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya. Hakika shirin ya ƙunshi muhimman bayanai na tarihi kuma ga ban sha'awa da ɗimbin ilmantarwa. Bisani ma dai an ce waiwaye adon tafiya ne. Domin waiwaye baya, sai aka gudanar da wani gagarumin taro a garin na Haɗeja a ranar 27 ga watan Afrilu na shekarar 2006 domin a tuna da yaƙin da ya gudana kafin Turawa su shigar da Haɗeja cikin sahun mulkin mallakarsu. A wannan rana ne gogaggen ɗan jarida marigayi Sale Aliyu Haɗeja ya gabatar da ƙasidarsa akan wani gundarin tarihi na Haɗeja mai fahimtarwa, kuma za mu gabatar muku da wannan tarihi a wannan shiri namu na musamman daga shahararriyar tashar mu ta Muhasa Radio da Hausa muke magana. Wannan taro na 25 ga watan Afrilu ya samu halartar mutane kimanin 1000. A cikin wannan shiri na farko, bari na barku da marigayi Sale Aliyu Haɗeja.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Maudu'ina ko abin da aka nemi na yi magana a kai shine tunawa da cika shekara 100 cif da yaƙin masarautar Haɗeja da Turawan mulkin mallaka na Burtaniya. Manufa nan ita ce a yi wa jama'a bayanin muhimmancin wannan babi a tarihin Haɗeja da Haɗejawa, sannan kuma a yi nazari a ga ko ana iya koyan wani darasi ko ma darussa daga wannan gagarumin al'amari. Sannan gaba ɗaya shi bikin ko hallaruwa da aka yi wannan babban gangami da ya haɗa har da shugaban ƙasa ne, gwamnoni ne, sarakuna ne, shehunan malaman Islama ne da na boko, manyan ma'aikatan gwamnati ne, tsofaffi da masu aiki, gaggan attajirai da 'yan kasuwa da sauran mashahurai fanni-fanni, wato gaba ɗaya dai a zaburar da mutane wajen tashi haikan akan neman cin gashin kai da kuma kishin gina ƙasa. Wa uba kuma mai addu'a ga Ubangijin talikai mai raushin jin kai, ya yi ta bulbula rahamarsa ga magabatanmu da suka sadaukar da ransu suka yi shahada, mu kuma da ke muke da sauran rai, mu roƙe shi ya ƙare mana jagora kuma ya kare mu daga dukkan abin ƙi ya kuma sa mu cika da kyau da imani. Wannan lacca ko bayani da aka nemi na yi kan wannan batu, amrin azimin ne, gagarumin gaske, musamman ma ni a wurina. Ma'ana ni a karan kaina ɗalibi ne ko ka ce masoyin karatun tarihi ne tunda na taso kafin ma Allah jefa da aikin jarida. Bugu da ƙari kuma ina alfaharin sanar da ku cewa ni ɗalibin marigayi Tafidan Haɗeja ne, Malam Mai Gari, a tarihin Haɗeja. Domin abin da yasa na ce haka, idan dai zancen koyi da tarihin Haɗeja ne ko yaƙin Haɗeja da Turawa, to idan aka ambaci sunan Malam Mai Gari headmaster, shikenan sai a yi fatiha a tashi. Galibin bayanin da zan yi zan danganta shi ne akan sakamakon binciken da zartan masanin tarihin nan yayi ne, ƙaninmu surukinmu Dr. Haruna Wakili, sannan da gaurayen 'yan abubuwan da na kalato na kafofin kunne ya girmi kaka, wato hira da jiya ba yau ba, tsofaffi da suka ji abin da suka jiyo mana daga iyaye har da kakanni duk dai kan wannan yaƙi na Haɗeja. Sannan kuma idan muna son gano bakin zaren, sai mun koma ga abin da addinin Musulunci ya tarbiyyantar da mu a kai. Wato ko mai bawa mumini zai yi ya fara tambayar kansa, me Allah da annabinsa suka yi umarni akan wannan al'amari. Kan ga wannan yayi daidai da abin da malam mai littafin nan na Ahlari ya faɗi. Wala yajuzu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar fihi. Wato ahir kashedi kai musulmi, kada ka yadda ka tunkari yin wani abu sai ka san hukuncin Allah a cikin wannan al'amari. Yaƙe-yaƙe daban-daban a duniya, galiban duk akan waɗansu dalilai ne na kishin ƙasa ko son tara abin duniya da dai sauransu. To amma shi wannan yaƙi na Haɗeja, Wanda bikin tunawa da shi ya hallara mu a nan ya sha bamban. A nazarin da na yi, na gamsu, kai na sakankance akan cewa kakannin nan namu, wallahi duk a daidai suka tafi, kamar yadda kakana da ya haifi mahaifin da ya haife ni, wato Malam Muhammadu rahimahullahu ta'ala, kamar da ya bayani a mashahuriyar waƙar da ya rubuta, waƙar Shahada Zahira. A cikin wannan waƙa dai ta shahada, Liman Muhammad yake faɗin: Bismillahi sunan zul'ula mai tabbata, Allahu rabbul arshi ba shi sharikiya, summa salata ala nabiyyi Muhammadu, Ali sahabi da tabi'ina da auliya. Allahu sarki shi kaɗai yake wahidin, samai da ƙasai jallaba shi da kishiya, shi ya yi sama'u da arli ya yi mashariƙa da magariba da yaminiya da shimaliya. To sha'irai ‘yan baiwa sai ku yi mana ahuwa, na shiga gonarku da murya kamar tagogen tsimma. Mabuɗin wannan waƙa a bayyane yake, wato farawa da sunansa Rabbil Izzati, da yabon manzansa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda duk kuma ya soma abin da zai yi na rubutu ko wani abu aikace da irin wannan shimfiɗa, to shi ya gama cin riba. Zan sake rera muku waɗansu baitocin a nan gaba kaɗan, yanzu sai mu koma kan wannan magana ta ɗazu, maganar Malam Mai Ahlari da yake cewa kada mutum ya kuskure aikata wani abu sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan al'amari. Da na ce da ku na yi imani waɗannan magabata namu akan daidai suka tafi. Abin da nake nufi a nan shine da aka zo magaryar tuƙewa da zan yi bayani nan gaba kaɗan, sarki mai shahada ne ya nemi shawarar liman da sauran manyan gari, menene abin yi? Allah ya saka waɗannan maza ma'aminta da alheri, sadaukai waɗanda suka yi ciniki da Allah, ciniki da babu irinsa, ya saya ya biya, domin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki wanda ya yi wa duk wani fasihi kulle, kuma har kwanan gobe ya rasa mai ce casku, gagara gasar masu gasa mabuwayin littafi. Allah ya kawo ayoyi birjik akan maganar yaƙi. Ku mina afuwa malamai, amma a matsayina na ɗalibi mai neman ilimi, kuma nake fata na ƙare a haka a hidimar neman sanin addinin Allah da ɗaukaka shi. A ɗan nazarin da na yi, na gano ayoyin sun kasu gida uku. Kashin farko su ne ayoyin da suke umarni ga musulmi da su juya kafirai baya, a kul suka yadda da su. A kashi na biyu kuma ayoyin da suke kwaɗaitarwa ne a yaƙi. Sai kashi na uku ayoyi da suke umarni da a yaƙi. Ajin farko su ne ayoyin da suke umarni ga musulmi da su juya kafirai baya, a kul suka sakankance suka ba su amana. Misali aya ta 144 a cikin suratin Nisa'i, inda Allah yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhal ladina amanu, la tattakhudhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin, aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, sadaqallahu azim. Ma'ana, ya ku bayi da kuka ba da gaskiya, ahir kada ku kuskura ku riƙi kafirai majibantan al'amarinku ko al'amuranku, alhali ga ‘yan uwanku muminai, har na cewa, shin kuna so ne ku kama kanku da kanku, ma'ana ku kafa wa Allah wata hujja da zai kama ku da ita? Allahu Akbar. Kuma hakan ne, domin da yawa za ku ji wasu cikin mutanenmu suna cewa da su yi harka da ‘yan uwansu musulmi sun gwammace su yi da waɗanda ba musulmi ba. Kani na san wani dillalin gidajen haya da ake wa laƙabi da mai arna, wato ya gwammace ya sa waɗanda ba musulmi ba a gidajen hayarsa. Sannan ga wata ayar a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 51, ina jin ba sai an kawo ta ba, saboda ba lokaci. To ayin ƙauracewa kenan, ko ka shedin kada ku ba kafirai da Yahuda amana, kashin farko kenan. To sai kashi na biyu na ayoyin da ke kwaɗaitarwa musulmi su yaƙi idan halin hakan ya taso, wanda insha Allah zan kawo nan gaba kaɗan idan na zo daidai gaɓar da muke ga ta dace. Sannan da sahu na uku na umarni ga musulmi su yaƙi kafirai idan an zo magaryar tikewa, halin hakan ya taso. Ɗazu na faɗi cewa wannan takarda tawa tushenta shine littafin tarihin masarautar Haɗeja na Dr. Haruna Wakili.
A babi na biyu a cikin littafin ne marubucin ke cewa, ya dace kafin a yi magana yadda Turawa suka shiga masarautar Haɗeja, a yoyi alaƙar Turawan da daular jihadi ta Sokoto bisa jimla, wato yaya mu'amala take a tsakani. Wannan inji shi zai bayar da haske a gaida Turawa suka fara mamaye daular kafin daga bisani su mamaye masarautar wadda ta zauna ƙarƙashin daular ta Sokoto ƙarni guda sukutum, wato shekara 100 cif. Tun kafin shigowar ƙarni na 20, Turawan Ingila suka yi ta ƙoƙarin ƙwace mulkin ƙasashen da yanzu ake kira Najeriya ta Arewa. Huɗɗoɗi tsakanin Turawa da ƙasashen Arewa sun fara wanzuwa ta hanyar ɗaiɗaikun Turawa masu kawo ziyara da leƙen asirin ƙasa tun a tsakiyar ƙarni na 19. Shahararrun matafiya kamar Clapperton da Dr. Bass sun ziyarci wannan yanki kuma sun yi tafiya mai nisan gaske a cikinsa. A tafiye-tafiyen da Dr. Bass ya yi sai da iso hannun masarautar Haɗeja ya ratsa garuruwanta. Bayanan da ya rubuta musamman ma akan Haɗeja da daular masu jihadi bisa jimla an buga su a Turai a shekara ta 1865. Tun a wannan lokacin ne Turawa suka fara sanin Haɗeja, saboda haka an ji Haruna Wakili a lokacin da Turawa 'yan kasuwa suka fara harkokinsu na kasuwanci ba su manta da masarautar Haɗeja ba. A wajejen ƙarshen ƙarni na 19, kamfanonin kasuwanci na Turawa sun yi ta yin gasa tsakaninsu da zummar neman yin zara don gudanar da kasuwanci a waɗannan masarautu. Alal misali, wani babban kamfanin kasuwanci na ƙasar Ingila da ake kira NAC, National African Company, ya kafa tasharsa a garin Lakwaja, inda kogunan Kwara da Benue suka haɗu. Daga can ya dinga hamayyar ciniki da waɗansu kamfanonin kasuwanci na Turai. A haka ne kuma suka raunana ƙarfin Bidda da Ilori a shekarar 1897, domin sun ƙwace harkokin kasuwancin masarautun, harkar tattalin arziki kenan. To amma a fannin yaƙe-yaƙe sai cikin shekarar 1901 ne Lugard ya soma irin wannan kutse na ƙarfin soji a cikin yankunan daular Sokoto da ke kudanci, ya dinga kama su ɗaiɗai da ɗaiɗai, daga nan kuma sai ya karkata akalarsa zuwa arewacin daular. Da soji ‘yan kaɗan a shekarar 1901 Turawa suka fara yaƙi a masarautun Bidda da Ilori, waɗanda kamar yadda faɗa ɗazu sun riga sun raunana ƙarfin tattalin arzikinsu ta hanyar shi kamfanin kasuwanci na NAC. A cikin watan Satumba suka cinye Yola, sannan 1902 Kwantagora ta faɗa hannunsu. Ana yin haka kuma sai Zaria ta miƙa wuya, Bauchi kuma fafatawa suka yi kafin a cinye su. A can kusurwa arewa maso gabas, Abubakar Garba ko na ce Shehu Garbai na Borno amincewa ya yi da sharuɗan da Turawa suka gindaya. Kwanci tashi da labarin yadda Turawa suka cinye waɗansu masarautun daular Sokoto da hukuncin da suka yi wa sarakunan Bidda da na Yola ya isa Haɗeja, sai jikin sarkin Haɗeja da jama'arsa ya sanyi. Suka shiga ta'ajibin tajaribin da Sokoto ke ciki, ganin yadda masarautun ta ke ta faɗawa hannun kafirai kuma ba tare da ta ɗauki wani mataki na a zo a gani ba. Domin sanannen abu ne a lokacin ko kafin wannan lokacin, Sokoto ba ta sake wajen kare ko kai ɗauki ga duk wani yanki nata da abokan gaba suka farwa. Wannan kuma alama ce da ke nuna Sokoto mai kulawa da al'ummarta ce. A binciken Dr. Haruna Wakili yi a cikin littafinsa mai taken Karon Haɗejawa da Turawan Mulkin Mallaka, ya yi la'akari da wani muhimmin batu, inda yake cewa ko in kula da Sokoto ta yi da mamaye da Turawa suka yi wa masarautunta, ya sa Haɗeja fahimtar cewa ba za ta samu taimako daga ko'ina ba sai dai wajen mai sama idan Turawa suka auka mata. Kuma gashi ita Haɗeja ba ta son sallama wa Turawa ko ta miƙa waya haka sakaka. Haka kuma Sarki Muhammadu ya yi juyayin sarakuna da Turawa suka toɓe, bayan tuɓewar kuma suka fitar da su daga ƙasarsu suka je suka killace su can wasu matsugunai a wasu garuruwa nesa daga daular mulkinsu. Hakika Haɗeja ta damu matuƙar damuwa game da al'amarin Turawa. Ana zaune a irin wannan hali na damuwa da rashin kwanciyar hankali sai kwatsam labari ya zo wa Haɗejawa a cikin watan Fabrairu na 1903 cewa Kano, wadda maƙociyar Haɗeja ce, ko masarauta mai jin kanta a ƙarfi da masarautu masu maƙotaka da ita kan nemi tallafinta idan sun shiga wani hali, sai ga ta ta faɗi a gama da Turawa. Duk a lokaci ɗaya kuma Sai masarautar Katsina ta miƙa wuya ba tare da zubar da jini ba ko ɗis. Hakika cinye Kano da Turawa suka yi ya razana masarautun da suke makota da ita, wato kamar Katagum da ita kanta Haɗeja da Daura da Kazaure da Gumel, haɗa har da Misau. Daga nan ne sai Katagum ta yi sauri ta aika da caffata wajen Turawa a Kano tun kafin su shiga ƙasar a cikin watan Oktoban 1903. Bayan da Turawa suka cinye Kano da Katsina, sai kuma suka dirkaka Sakkwato, wato babban birnin daular ta masu jihadi. Ita ma dai Sakkwato ta faɗa hannun Turawa a cikin watan Maris na 1903 bayan an yi ɗauki ba daɗi. Sai dai an lura cewa kafin Turawa su isa Sakkwato, ra'ayoyin jama'ar ta sun bambanta, wasu na ganin a fafata yaƙi, wasu kuma na faɗin a miƙa wuya kawai, ga kuma wasu da ke cewa a yi ƙaura, wato hijira. Sai dai kash, ba su kai ga tsayar da shawara abin yi ba, sai Turawa suka iske su suka afka musu da yaƙi, daga bisani kuma suka cinye Sakkwato. To amma shi sarkin musulmi Attahiru, Allah ya rahamshe shi, tuni ya yanke shawarar yin hijira maimakon miƙa wuya. Daga Sakkwato gabas suka sanya gaba shi da magoya bayansa, ƙila da niyyar zuwa Makka, sai suka yada zango a Burmi. Wani muhimmin abu da ya kamata a ambata akan wannan hijira ta sarkin musulmi shine magoya bayan da ya ta samu a wannan doguwar tafiya. Kuma a wannan tafiya ta hijira sun bi ta Kano da Zaria da Katagum da Misau da Ningi. An bayar da labarin cewa wani barde da ake kira Barde Ɗan Daku daga rundunar Barade ya shaida wa sarkin Haɗeja Muhammadu cewa shi a ra'ayinsa bai ga dalilin da za a aika wa Turawa cewa Haɗeja ta sallama ba. Hasali ma, in ji shi, bai ma kamata ya irin wannan tunani ba. Ya ci gaba da cewa a shirye yake ya mara wa sarkin musulmi Attahiru na ɗaya baya a inda yake a wani wuri a dutsen Burmi, wurin da ya niyyar ya ja daga tsakaninsa da mayaƙan Turawa. Tabbas kuwa Barde Ɗan Daku ya je Burmi ya haɗu da rundunar sarkin musulmi, kuma suka yaƙi Turawa a watan Yuli na 1903. Bayan wannan ruguntsumi na Burmi, ana ganin kamar cewa Turawa sun gama ƙwace daular Sokoto kakaf kenan. Sai dai wasu masarautu kamar Haɗeja da Gumel ba a cinye su da yaƙi ba, kuma su ba su miƙa wuya ba. Daga bisani a watan Oktoban 1903, mayaƙan Turawa suka isa Katagum, masarauta mai makwataka daga Haɗeja ta fuskar kudu, kamar dai yadda na faɗa a baya. Turawa ba su yaƙi Katagum ba, domin tuni a sarkin Katagum Abdu ya nuna aniyarsa ta karɓar Nasara a wani saƙo da ya aika musu Kano a watan Fabrairu na wannan shekara ta 1903. Sarkin Katagum Abdu bayan ya yi shawara da manyan masu sarauta a ƙasar Guddiri, shi kenan sai miƙa mulkin Katagum kacaukan a hannun Turawa. Shi kenan yaƙin ruwa ya tadda sakaina. Sai Turawa suka miƙe ƙafarsu a Katagum, sannan suka yi mata masarautar yanki sabuwa da sunan yankin Katagum, kuma ya ƙumshi ita kanta Katagum ɗin, sai kuma Haɗeja da Misau ka haɗa da Gumel. Ana cikin haka ne a ranar 16 ga watan Disamba na 1903, sai Captain Phillips ya iso garin Haɗeja akan hanyarsa ta dawowa daga Macina. Wannan shiga ta sanya Haɗeja ita ce ta fara kafa tushen siyasar diflomasiyya da tattaunawar lumana tsakanin Turawa da masarautar Haɗeja, tare da nufin masarautar ta miƙa wuya. Phillips, ko na ce Mai Tumbi, sunan da tun muna yara haka muka ji manya suna masa laƙabi. A farkon ziyarar tasa ya bayyana matakan tsaro da Haɗeja ta ɗauka cewa matakai ne masu tsauri. Ya kuma fahimci cewa Haɗeja gari ne babba matuƙa, kuma yana da ganuwa da ƙofofi guda biyar. Tsawon ganuwar ya ce ya kai ƙafa 30, sannan kuma tana da kaurin bango mai ƙarfi kuma yalwatacce. Ya ci gaba da cewa ƙofofin an yi musu ƙyamare masu aminci ƙwarai, waɗanda da wuya wani abu ya huda su ko da kuwa harsashi ne. Wannan bayani na ƙunshe cikin wata wasiƙa ne da Phillips Mai Tumbi ya aika wa Razzan Larimo, kamar yadda marubucin tarihi Shehin Malami Haruna Wakili ya binciko a kwakwale-kwakwalensa na digirin digirgir makarar boko. Captain Phillips ya yi ta ƙoƙari ya gana da sarkin Haɗeja, amma sarkin ƙofa bai ba shi dama ba, sai daga baya shaida wani na gaba da shi. Daga nan ne sarkin Haɗeja ya samu labari har ya amince ya haɗu da shi. An baiwa Captain Phillips Mai Tumbi damar ya shigo gari kamar yadda ya bayyana da kansa. Da shigata ta ƙofar, in ji shi, sai mutane suka yi ta faɗawa gidajensu suna fitowa da kwari da baka da masu. Jama'a suka bi ni zuwa fadar sarki da suka yi tsaitsaye a waje, sun kai kamar mutum 2,000 ko ma fin haka, kuma.
Kuma duk riƙe da makamai. A lokacin da aka ƙyale Mai Tumbi ya ga sarkin Haɗeja, ya bayyana wa sarki saƙon da ya taho da shi, gami da neman yardar sarki ya gina shugabansa na Katagum gida a bayan garin Haɗeja. Ya kuma fayyace buƙatar gwamnatin Ingila ta san ƙulla hulɗar abokantaka tsakaninta da Haɗeja, kuma a cewarsa kyakkyawan ƙawance. Sarkin Haɗeja Muhammadu, kamar yadda Captain Phillips Mai Tumbi ya fahimta, ba ma kawai baya son ƙulla ƙawance da su ba, a'a, ba ma ya son ya yi kowane irin gini a ƙasarsa. Bayan wannan taro na farko da manyan Haɗeja ya ci tura, sai Captain Phillips ya yanke shawarar barin garin, musamman saboda tsorata da irin karɓar da aka yi masa. A lokacin da zai tafi, mutane masu ɗimbin yawa suka raka shi ƙofar gari suna ‘'yan gunaguni. Daga dukkanin alamu shi da ya tsallake rijiya da baya, domin Haɗeja ba a shirye suke su amince da kowane irin bature da zai kutso musu cikin ƙasa ba, kamar yadda suke yi wa waɗansu masarautu. Har ma ana raɗaɗan cewa sun shirya su kashe kowane irin bature da ya zo garin, tun da niyyar Tura ita ce su ƙwace ikon masarauta ya koma hannunsu, wato dai kafa mulki na mallaka a kan zadauniyar daular musulunci ta Usmaniya. Amma daga baya sun yi watsi da wannan niyya tasu, ganin cewa irin waɗannan Tura da yawa tuni sun riga sun share gindin zama a Kano da Katagum, don haka ina amfanin kashe su idan sun shigo Haɗeja. Abubuwan da na zayyana sun gudana ne duk a cikin wajejen ƙarshen shekarar 1903, amma a taƙaice an shiga sabuwar shekarar 1904 da wani sabon karsashi a himmar Turawan Ingila wajen ganin sun karɓa mulkin Haɗeja a cikin ruwan sanyi, idan haka ya gagara kuma da ƙarfin bindiga. Kaka tsara kaka. Maso abinka aka ce ya fi ka dabara. Hasali ma mulki a irin wannan ƙarni baya samuwa a tiɓus, saboda Kyaftin Phillips Mai Tumbi ya sake dawa Haɗeja, inda ya samu nasarar shawo kan sarki ya ba shi damar gina gidajen Turawa ko ina yake buƙata a bayan gari. An soma ginin matsugunin farko na Turawan mulkin mallaka a Haɗeja can wani wuri da ake kira Tsamiya Huɗu, daura da muhimmiyar hanya ta tsakanin Haɗeja da Katagum. A nan Captain Phillips Mai Tumbi ya zauna, kuma ya ta ƙoƙarin sabo da jama'a, sannan yana ta ƙoƙarin sanin sirrin masarautar, sannan hankali mutane suka san shi ƙwarai, musamman 'yan kasuwa da masu sarauta na Haɗeja, kai har ma ta kai yakan ziyarci sarkin Haɗeja a duk lokacin da yake buƙata. Zaman Captain Phillips a Haɗeja yana da manufa muhimmiya mai tasiri da kuma fa'ida a gare shi, domin bayan tattara bayanan asiri da yake yi, yana kuma sadar da su gwamnatin lardi a Katagum, kai har ma wajen babbar gwamnatin su a birnin London. An tabbatar da cewa sau tari Turawan mulkin mallaka daga Katagum sun sha zuwa Haɗeja suna tattaunawa da Sarki Muhammadu ta hanyar Captain Phillips, kuma duk domin su sa ya canza ra'ayinsa ya amince da Turawa a zuci da baki, amma ina ba su shiwo kan sarki mai shahada ba. Da suka ga abin ya faskara sai suka canza dabara ta neman sarki ya ba su damar gina barikin soji a jikin badalar Haɗeja. A barikin da za su gina, a cewarsu, razzan da wasu sojin Turawa za su zauna a wurin, ba domin su yaƙi masarautar ba, a'a, wai domin su kare ta daga hare-hare ko yaƙi daga waje, kamar yadda suka sanya zaman lafiya a Kano da Katagum. Suka kuma ce idan masarautar Haɗeja ta ƙi yarda da wannan shawara, to mayaƙan Turawa Faransa, musamman ma daga Zindar, tabbas za su kawo ƙasar hari kuma su danne ta. Akan haka ne sarki ya baiwa Turawa izinin gina sabuwar bariki a Haɗeja, da suka gina a wani wuri mai faɗi a can ƙofar gabas. Sarkin Haɗeja ne da kansa ya taimaka wa Turawa da ma'aikata da kayan aiki. Wannan bayani kuma na samo shi ne a cikin littafin Dr. Haruna Wakili, wanda shi ma asalinsa bayanin na ƙunshe ne a kundin tarihi na Gwamna Lugga, sannan kuma wani ɓangare ne na Kunne Ya Girmi Kaka, a hirar da shi Dr. Haruna Wakili ya yi da Mabuɗi Suleimanu Zakar shekaru 22 da suka shige kafin rasuwarsa. Allah ya gafarta masa, ya gafarta mana, amin. Duk da cewa an gina musu bariki, Turawa ba samu sukunin miƙe kafa a Haɗeja ba. A lokacin da mulkin yake gudana sumul ƙalau a masarautun da suka riga suka cinye irin su Kano da Katagum da Katsina.
Jama'a masu sauraronmu, sai dai a yi haƙuri, domin kuwa lokaci ya yi mana halin nasa, sai ku biyo mu a shiri na gaba Domin ku ji ƙarshen ƙasidar marigayi Sale Aliyu Hadeja akan tarihin tunawa da yaƙi tsakanin Hadeja da Turawan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya. Ni Abdulkarim Muhammad da na shirya kuma na gabatar da shirin nake maku sallama daga tashar Mushasa Radio da Hausa muke magana.
Murna muke.